Kai Malam Sambo, yanzu tafiya za ka yi da yaron nan?
To ba dole in tafi da shi ba?
To me yasa?
A tun da uban yaron ne ya mutu yau shekara nawa? Ba makarantar yaro, ko ci baya ci mai abinci mai kyau. Ka bi haƙƙinsa yaro, ka dama dama a kansa, ka yi rubuta ciki a kansa. Ha?
To yanzu Me za ka yi?
Ba dole in tafi da yaro ba? Tafiya zan da shi kawai.
Kai Malam Sambo, da ka zaka ci. Kaga wannan yaron ba inda zaka kai shi. Kai ci darajar dan kai ka ci darajar gani na ne kai. Ba dan haka ba da sai na batar da kai. Kai in sa ma a maka ma wulakanci a garin nan ma. Kai karkara ka ce ma tukunna.
Subhanallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ji kuna ta magana akan sha'anin.
Kai saki yaron nan.
Ya kamata ku sake shi, ya kamata mu ji me yake faruwa. Na ji kuna ta magana akan sha'anin gado. So ina so ne muku nasiha da ni baki ɗaya. A cikin ayar Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yana mana magana akan sha'anin cin haƙƙin marayu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ya'kuluna fi butunihim nara wasa yaslawna sa'ira. So a cikin Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yana gargaɗin da cewa duk lokacin da mutum ya ci haƙƙin maraya da gangan, to yana masa bishara ne da wutar jahannama, kuma tana nan tana jiransa, kuma ya sani wuta yake ci a cikinsa. Ya ku ƴan uwana, me zai sa ba za ku tseratar da kawunan ku daga wuta ba? Ya kamata mu tseratar da kawunan mu, bai kamata a cinye haƙƙin marayu ba. Wannan yaro ne, ya kamata a inganta rayuwar shi, a taimake shi, mu ma kuma shi ne zai sa al'ummar mu ta ci gaba. Wannan nasiha ce. Wassalamu alaikum.